Assalamu alaikum, Silar Habib, babi na 10. Kasancewan na saba da farkawa ƙarfe 7 na safe bayan sallatar sallar asuba saboda gaggauta fita ƙwadago a kan lokaci don kaucewa shigar shubuha cikin haƙƙin da ya zamanto gumina ne na kaina. Ya sa duk da ina cikin hutu har ma ta kai na yi nesa da gida, hakan bai hana ni farkawa a daidai wannan lokaci ba. Sai dai ga a maimakon shirin fita ƙwadago, kawai na burmo jallabiyata na fito ƙwar gida, na samu benci na zauna ina mai shan hantsi tare da kallon 'yan makaranta da sauran al'ummar gari suna sagarabtu a kan kwalta, kasancewar masaukin nawa a bakin titi yake. Ban samu na miƙe ba har sai misalin ƙarfe 8:30, sannan ne na koma cikin gida na janyo kwamfuta tare da leƙawa dandalin fuskar littafi, wato Facebook kenan, don na ga wace wainar ya ake toyawa. Nan na kai har misalin ƙarfe 9:15, sannan na ajiye na ɗauki littafi ga ina nazari tare da ƙara zurfafa bincike na ilimi a kan rayuwa tare da zamantakewa. Ga haka na kwashe fiye da awa guda ba tare da na motsa ba. Na so shiga cikin gida don na samo abin karin kumallo, amma saƙon Hajjaju na ta shirya min dabge ya dakatar da ni. Don haka sai dai kawai na shiga muka gaisa tare da sanar musu da inda zan nufa. 10:30 daidai ta yi min a ƙofar gida, don haka cikin sallama na shiga farfajiyar gidan, inda na hango wani matashin da nake kyautata zaton almajiri ne yana wanke motar Hajjaju. Ga gurinsa na nufa da roƙon alfarma ya min iso da cewa na ƙaraso ga ina tsaye. Ya shiga ya fito yana mai bani amsa da cewa shiga suna falo. Zaune na iske matar gidan tana gyaran kayan miya, a gefe guda kuma tana ɗaga kanta don sadar da idanuwanta ga akwatin talabijin da ke ta aiki. Cikin fara'a ta amsa min tare da min tayin matsuguni ga kujerar da ke kusa da ni. Kafin mu gaisa na ga ta miƙe zuwa kan teburin abinci da ke bayanta, ta rakito wani madaidaicin tire ɗauke da kwanuka guda biyu. A gabana ta ajiye tana mai furta cewa bismillah. Kafin ta fito ta shiga wanka ne. Kaina ƙasa na ce na gode, sannan na yi saurin gaishe ta tun kafin ta ankara da rashin gaisawar tamu. Ban tsaya yi wa tumbina ƙwaro ba, na janyo faranti tare da buɗe kwanukan don na gane wa idanuna ga me ake ciki ne. Ga alabashi daga baya sai na zaɓi wanda zan kai baka. Na farko dankalin turawa ne haɗe da ƙwai gami da miyar da ke haɗa su da ita, yayin da ɗaya akushin ke ƙunshe da ɗumamammen tuwo ga miyar zogale haɗe da nama zuƙu-zuƙu cikinsa. Da ganin wannan sai kawai na fara zubawa kasancewar daman akwai amana mai ƙarfi da gaske tsakanina da ɗumame. Ban sake bi ta kan wannan dankali ba, ƙwan ba har na kammala ina kora da ruwan sanyi. Duk wannan abin da ke wakana tsakanina da waƴannan kwanukan, matar gidan na zaune tana ci gaba da abin da na zo na iske ta tana yi. Ban jima da kammalawa ba, Hajjaju ta fito cikin wata jar doguwar riga da ta sha adon duwatsu masu launin ruwan gwal. Abinka da kyakkyawar mace, shigar ba ƙaramin kyau ta yi mata ba. Ni dai kallonta kawai nake har ta samu guri ta zauna tana mai cewa, Allah ya sa baka jima da zuwa ba, kar na je na zaunar da kai. Ga murmushi na yi tare da na amsa mata da cewa ga amsar ki na ga kwanukan nan da ke gabana. Dukkan mu muka tuntsire da dariya. Na ce kin gama aikin da ya kawo ki ni na ga baki fita ba. Kai kawai ta girgiza, kai kawai ta girgiza tare da cewa dama ba aiki zan zo ba, ta'aziyya ce da kuma ziyara duka. Ƙawata ce tun muna secondary school har zuwa jami'a, daga baya aure ya raba mu ta yo nan garin, dama kuma asalinsu 'yan Bauchi ne. Aikin ne ya zaunar da mahaifinsu a garin Dabo. Na zo mata ta'aziyya, ‘'yarta ta rasu tun wata 2 da ya wuce, ga ban samu zuwa ba saboda yanayin aiki. Don rabona da ita mun haura shekara 3. Ko da yaushe sai dai mu yi ta waya. Shi ne a wannan karan na yi dabarar karkato da aikin nawa ta yanda zan samu damar ziyartar ta. Na gyaɗa kai tare da cewa a gurguje, kamar yadda na gaya miki jiya cewa na kammala duk nazarin da zan yi akan labarin da kika bani. Don haka zan baki wani aiki na ki binciko hanyar da duk kika san za ta sada ki da masoyinki ɗan Gombe. Amma fa sai har kin amince zuciyarki da za ki iya auren shi a halin babun da yake ciki. Akwai hanyoyi da yake ciki, akwai hanyoyi da dama da yake ciki. Akwai hanyoyin da za ki iya bi don ganin kin warware duk dalilan da za su hana shi aurenki, wanda kuma da sannu zan sanar da ke. Amma kafin nan ki nemo hanyar da za ku haɗu tukuna. Yanzu in ya so komai sai ya biyo baya. Ta jima kanta na ƙasa ba tare da ta furta komai ba, don har na fara saƙawa zuciyata wani cukurkuɗaɗɗen zare. Wassalam, ku dakace mu sai a wannan littafin Silar Habib na gaba za ku ji wane irin abu take saƙawa a zuciyarta ne wanda har ya sa ba ta ba shi amsa ba. Mun gode sosai da yadda kuke bibiyar gidan nan mai albarka. Ku ci gaba da yin subscribing tare da kuma da danna ƙararrawa ta yadda da zarar mun saki sabon shirin zai isa gare ku. Mun gode sosai.